Assalamu alaikum, mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Iba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Zuciyar Masoyi babi na 52. Abdullah ya ɗauki ‘'ya'yansa ya gane dukansu maza ne, ya musu addu'a sosai. Dakta ya ce saboda yanayin jikinsu dole a sa su a kwalba, musamman saboda halin da mahaifiyarsu take ciki a halin yanzu, amma ban da haka daɗamin jikinta kaɗai zai ƙara masa ƙwari. Har kusan la'asar Aisha bata farfaɗo ba, har ta wuce ka'idar yadda ake tsammani a lokacin. Ko da babanta ya sauka ya iske ta tamkar matacciya, sai dai addu'a kawai ya dinga mata. A can ma Daɗi murna ba gida kaɗai ya tsaya ba, har ma'aikata an ji manaja Abdullah ya samu ƙaruwar tagwaye. Musamman Daɗi yasa aka dinga sauke Alkur'ani mai girma a gidan akan Allah ya farfaɗo da mahaifiyar yaran. Daɗi shi ke ƙara ƙarfafawa Abdullah zuciya ta waya, ba kowa Allah yake ba wa baiwa irin wacce ya yi masa ba. Shi dai ya yi ta addu'a, haka Abdullah ya rinƙa yi ga murna ‘ya'ya ya samu ga tashin hankali. Rashin farkowar su har zuwa washe garin ranar, wanda shi kansa ruwan da ke aiki a jikinsa ya kusan kafewa saboda tarin zulumi da fargaba. Malam Abu ma shi kansa ya tausaya masa. Gashi duka babies ɗin nasa suna kwalba, bare ya runguma abin sai ya rage wa kansa tension ko ya samu wani abin ya ci gaba da aiki a jikinsa. Ga Aisha duk na'urori sun kewaya ta, ita ma babu halin ya je kusa da ita ya ɗan ji ɗuminta. Komai ya tsaya cika tare da ita, sai dai ko numfashi. Can ma innarta duk abin da take Aisha na ranta, gaba ɗaya hankalinta a tashe yake kuma ya tattara ne akan halin da ƴarta take ciki. Dan su ko zancen haihuwar ba su ji ba har zuwa wannan lokacin. Usman kuwa kasa zama gidan yayi, ya shiga ɗakin sai ya kwashi sababbin takalman sa da siyo kwanan nan ya kai ya siyar. Kuɗin ya sai kosai da waina yayi sadaka da su akai. Allah ya sa ya kuma ganin yayarsa a rayuwarsa. Zuwan da aka yi aka tafi da Baba Abu shi ya fi komai tada masa hankali, don inna cewa ta yi Malam Abu kawai ya tafi kawai, ba za ta iya zuwa ba. Sai a ranar Laraba, kwana 3 kenan da haihuwar, da sanyin asuba Abdullahi ya shigo asibitin tun da ba a kwana, musamman da yake ɓangaren haihuwa ne, duk da yake ɗakin ita kaɗai ce. Yana shigowa jiki a sanyaye ya zauna kan kujerar da ke kusa da gadonta ya zuba mata idanun shi, shi kaɗai ya san yadda yake ji a jikinsa a halin yanzu. Tsawon lokacin yana zaune yana kallon ta, ya rintsa idanun shi, tsantsar ƙaunarta ce da tausayinta suka haɗe masa lokaci ɗaya. Ya sa hannu ya zaro hanki daga bayan aljihun wandonsa ya goge hawayen da ya zubo masa. A hankali ya zaro hannunta da ke haɗe da injin ɗin jikin na'ura ya haɗa da nasa ya kifa kansa a jikin gadon yana murza hannun sannu-sannu. Allah kaɗai ya san daidai, amma likitoci cewa suke za ta farfaɗo yake faɗa a ransa. Sai ya ɗan yi jim kamar ta motsa, hannu ɗaya riƙe da shi. Ya yi shiru yana son ya sake ji, can ya ji kamar atishawa, a gigice ya ɗago kai da sauri a sanda take sake yin wani. A gigice Abdullah ya saki hannun da sauri har ya yi kanta, sai kuma wani tunani ya zo masa ya hau daddanna abin kiran dakta da duka hannuwansa biyu yana ƙarawa a kunnensa. Sanda Malam Abu shi ma ya shigo tana ci gaba da yin atishawa. Malam Abu ya rinka alhamdulillah alhamdulillah. Likitoci uku ne suka zo a lokaci guda suka shiga aikinsa a kanta. Sanyin AC aka rage sannan suka ci gaba da duba ta tsawon lokaci. Sannan suka fito suna yi musu murna. Abdullahi ya ƙaraso kanta da sauri, idanunta a rufe suke har zuwa lokacin. Ya ɗan jiyo yana tambayar likitan da ya yi saura yana haɗa kayayyakin aikinsu. Cikin sanyin murya still Abdullahi ya ce, "Dakta, bata buɗe idanunta ba fa." Dakta ya ce masa, "Ai yanzu barci take, da can ba bacci take yi ba." Abdullahi ya jiyo yana kallon ta yana godewa Allah, godewa Allah. Ranar Alhamis Daɗi ya taho a daidai sau karsa, duk tarin yawan baccinta ya ɗan sake ta. Abdallah na nan manna kusa da ita ya dinga sakar mata murmushi. Karo na farko da ta dinga ƙoƙarin tashi zaune a ruɗe har zai kirawo dakta, sai ya ga bata lokaci ne, ya tada ita da kansa ya jingine ta da jikin gado ya zuba mata ido yana yi mata sannu. Bata ce komai ba, shi kawai take kallo. Ya jawo tafin hannunta yana kiran sunanta, ta kamar za ta amsa, sai ya ga tana kallon cikinta. Ita, "Aisha, kin haihu, kin haifa mana twins duka maza." Ta kalle shi kawai kamar ba daidai ta ji ba. Ya matsa hannunta sosai cikin nasa ya ce, "It is truth Aisha, we have two infants." Kawai ta dinga murmushi, shi ma haka, ita har kwalla, shi ma sai ya ji hawayen farin ciki na zubo masa har zuwa wani lokacin sannan ya goge. Ita ma ya goge mata don ragowar hawayen, ya kai bakinsa ya sumbaci goshin ta ya ƙasa da bakinsa kan nata yana kiss ɗin lips ɗinta. Su Daɗi suka turo ƙofar da Malam Abu a haka suka gan shi, da sauri ya janye jikinsa, kunyar duniya ta hana shi sakat. Ya ma kasa magana, da ƙyar miƙe yana so sa ƙeyarsa ya fice.
Yana fita kuwa ya sa kunyar ta karu a kanta, ita kaɗai har zazzaɓi ta fara ji a lokacin saboda nauyin su Daddy da ta ji, ta rufe idanunta sosai ta kasa buɗewa. Sai ranar Lahadi Malam Abu da Daddy suka taho tare. Kafin tahowarsa Aisha ta ɗan samu damar sakewa da babanta, kuma ta ji daɗin hakan sosai. Shi ma Abdullah haka suka yi da Daddy a can gurin da aka adana jarirai. Daddy ya rinka kallon su, ashe zuri'a maza da yake ta so ashe a jikin Abdullah zai sake samun su. Ya ce amma Hassan ɗin a dinga kiransa da Affan, Hussein kuma a dinga Adnan. Aka fiddo masa su ya dinga kallon su kafin su tafi. Abin al'ajabi kamar tasu har ta ɓaci da Abdallah, mutumin da ciro shi ya shaida musu kowanne ne na farko, shi ma da wani abu dan dis kamar tabo a jikin baby. Daddy ya sakar musu dukiya sosai a kula da lafiyar Aisha, ga gyaran gidansu da suke ciki da aka ƙara gyarawa. Daddy ya sake ƙara wa ma'aikatan wajen kuɗi musamman don kula da yaran, sannan suka baro Denmark ana gobe suna. Abdullah ya dinga kallon Aisha yana yi mata dariya, gashin kanta ya burge shi yadda ta gyara shi. Ya tuna mishi sanda tana gadon asibiti duk a hargitse, ya ce wato shi kansa ya san wahala ta yi kyau ƙwarai da gaske. Ba za ta taɓa cewar ita ta ɗauki cikin yan biyu ba, amma har lokacin tana cikin sati na huɗu. Suna yin baƙi yan dubiya da barka daga Najeriya domin Daddy tiket ya yanka ga duk mai wanda ke son zuwa. Dr. Sagir ya zo, Anti Maryam da mijinta, yayyen Aisha da Usman, sai yawancin ma'aikatan daga kamfani sun samu zuwa. Aisha ta ɗan kalle shi yana kwance kusa da 'ya'yansa, ya zuba masa idanu, ya kira sunanta, "Aisha, ya ake yi?" Farat ɗaya na ga kina gane su Adnan. Ta yi ɗan murmushi ta motsa kusa da su, ta ce kaga, ta nuna masa ɗan zaren da ta samu ta yi wa kowa shaida a kafarsa. A fan ja Adnan green kuma saboda suna cikin shawon ne ya sa zaren baya fitowa. Yi dariya sosai ya ce ke ma kenan fa, amma kin ga kin yi dabara, ni ma in na tashi shaida su zan ɗan zamo shawul ɗin sai na yi saurin faɗar sunansu. Tana kallon su a gurin babies ɗin, sai idan ya gaji yake bawa mai kula da su ko idan suna son mamansu. Ya ɗan ɗago ido kaɗan ya ga shi take kallo, suna haɗa ido ta yi saurin ɗauke kanta daga kansa. Ya ɗan yi murmushi ya ci gaba da abin da yake har sai da ya gama ya ƙara rufe babies ɗin da kyau, sannan ya ɗan soma gangarowa gefenta inda take. Ita ma kamar ta gane nufinsa ta miƙe tsaye za ta fita, sai ji ta ya fusgo ta ta zube saman faɗaɗɗen ƙirjinsa. Gaba ɗaya ya rungume ta ya matse ta tsamtsam a jikinsa. A tare suka sauke ajiyar zuciya, ya kai bakinsa sautin kunnenta. A hankali ya ce me kike so ki faɗa yanzu? Ta yi shiru. Ya ce akwai magana a bakin nan naki fa. Ta narke masa a jiki. Ya ce dama ni na gaji da wannan horon da ake yi min. Ta kalle shi a tsorace, me kuma yake nufi da haka? Ta faɗa a ranta. Har yau akwai sauran azabar da ta sha bata gama barin jikinta ba. Ya dinga lallamshe mata idanunsa yana shafo wasu fata na jikinta. Ta yi narai-narai da idanu za ta sa masa kuka. Ya yi sauran haɗa bakin su waje ɗaya, ya soma tsotsar lips ɗinta da bakinsa yana kallon ƙwayar idanunta har sai da ya ji ya ɗan rage wa kansa zafi, sannan ya zaro harshen sai ya ce sorry baby, da wasa nake miki fa. Na san har yanzu da saura, sai kin ƙara warkewa sosai tukun za mu ɗaura daga inda muka kwana, ko ba haka ba? Haɗe da kashe mata idonsa ɗaya, ta sake narke fuska tana kukan shagwaba. A hankali yake busa mata iskar bakin shi a fuskar ta zuwa saman kirjinta, duk ya biya so ma kashe mata jiki. A hankali ya ce na ga kina kallo na ɗazu kamar zaki magana, me kike son ki ce? Ta ɗan mai da kwallarta ta ɗago ta sake kallonsa, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin sanyin murya wanda da ƙyar ta ce mami kuwa ta san tare muka zo nan. Ya yi shiru ya kai hannunsa yana zagaye saman kirjinta da shi, still bai yi magana sosai ba. Ya rungumo ta a jikinsa, a hankali ya zura hannun shi ya zaro breast ɗinta ɗaya yana shafawa, idanun shi a kanta. Jikinta ya ci gaba da mutuwa sannu sannu yake murza kan nipples ɗinta yana kallon yadda take sakin ajiyar zuciya. Duk ajiyar zuciyar da take sai dukiyar fulaninta sun yi sama dukkansu, babu mai kuzarin yin magana da shi da aka wa tambayar da ita mai tambayar, sai narkewa juna suke suna lallamshe idanu. A hankali ya soma yin ƙasa da hannunsa, ita ma cikin sanyi ta ɗaura hannunta kan nasa don dakatar da shi daga inda yake ƙoƙarin zuwa, haɗe da girgiza masa kai. Ya tsaya tsuru yana binta da kallo, idanun shi har sun fara juyewa. A hankali ya ɗauke idanunsa duka daga jikinta yana sakin numfarfashi. Ita ma ya miƙe tare da ita ya zaunar da ita da kyau suna fesin juna. Tuma yi saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.